Jama'a, assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyo zan koya muku exactly yanda za ka ƙirƙiri irin wannan bidiyo ka sa hotonka yake magana. Bayan nan na haɗa muku da course ɗin yanda za ka yi saving number da take cikin WhatsApp group, ko da sun kai guda dubu nawa ne, a take a kan wayarka. Sannan za ka iya adding ɗinsu a group ɗinka ko kuma kai private message ɗinsu. Bayan nan na haɗa wannan course ɗin ne waje ɗaya da courses ɗinmu na Beta Data Academy, muka musu farashi ₦3,000.
Ina son mallakan wannan course, abin da za ka yi kawai ka yi mun magana ta private, insha Allahu za ka samu wannan course ɗin, sannan za ka mallake shi cikin sauƙi. Shi wannan course ɗin da kuke kalla zai koya maka abubuwa da yawa ne a yanar gizo. A halin da muke ciki a yanzu, ba abin da mutane suka fi buƙata irin online business, kuma insha Allahu za ka koya. Tafi zuwa cikin wannan bidiyo na nuna muku. Da farko dai za ka shiga cikin Chrome ne. Idan ka shiga Chrome, za ka yi searching ɗin web.whatsapp.com kamar yadda kuka kalli na sa extension ɗin can. Da zaran ya buɗe maka web.whatsapp.com ɗin nan, sai ka shiga cikin mobile WhatsApp ɗinka. Za ka kalli, idan ka taɓa setting, za ka kalli wani guri wai link device kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa wannan link device ɗin, zai ce maka ka yi scanning ɗin QR code ɗin da zai nuna ma a nan. Kawai sai ka yi wa scanning ɗin wannan kamar yadda kuke kalla ina yi a wannan ƙaramar waya. A bayan ka gama, zai kai ka cikin WhatsApp ɗinka wanda kake yin amfani da shi. Za ka buɗe wannan screen ɗin ne a desktop ɗinka, sai ka yi scanning ta wayanka, to zai yi connecting WhatsApp ɗinka. Da zaran ya buɗe maka cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani, bayan ya gama searching zai buɗe mun cikin WhatsApp ɗina. Abin da za ka yi, komai za ka yi amfani ne da system. Bayan ka gama, za ka yi copying ɗin abin da ka yi a cikin system ɗin. Kamar yadda kuke gani yana loading, zai kai ni cikin WhatsApp ɗina. Bayan ka gama, sai ka ɗauki wa'annan nombobi da ka yi exporting daga wannan WhatsApp group ɗin, sai ka kai su cikin wayanka, ka je ka saving. So kamar yadda kuke gani, da zaran ya gama yin wannan searching ɗin nan, zai kai ni kai tsaye ne cikin WhatsApp ɗina. WhatsApp ɗin, group ɗin da kake so ka yi exporting number, ka tabbatar kana cikin group ɗin, na ɗaya kenan. Bayan ka tabbatar kana cikin wannan group ɗin, ka tabbatar cewa wannan ba announcement group bane, meaning that ba wai community bane. Kamar yadda kuke kalla, ga nan group ɗina wanda nake ciki, ga sunan za su nunnuna mun. So idan dai ina so shi group ɗin da nake so na je ni na yi exporting ɗin abin da nake so na yi exporting ɗin, zan tafi kai tsaye zuwa cikin shi. Ba na ɗauka muku kowane group daga ciki. Kamar yadda kuke kalla, duk group ɗin da ya zo shi zan ba ku misali ne kawai saboda ku koyi yin da za ku yi wani abu. Na shiga nairatex.com. Kamar yadda kuke kalla, za ku kalli sai ya nuno ma wa'annan nambobi sample, sai ka yi right click, sai ka taba inspect. Kamar yadda kuke kalla, da zaran ka taba inspect, zai nuno ma wa'annan abubuwa kamar haka, zai nuna ma element. So kai scrolling daidai wajen da zai sara ma nambobi kamar haka, sai ka yi click, right click, sai ka yi copying abin da ya nuna ma, sai ka je ka taba copy element kamar yadda kuke kalla. Da zaran ka taba copy element, sai ka koma screen din kwamfutan ka, sai ka bude Excel. Da zaran ka bude Excel, abin da za ka yi, sai ka zo ka sai ka yi pasting din wannan abin da ka kwafo. Wa'annan su ne nombobin da suke cikin wannan group din da kake gani da ka yi inspecting ɗinsu. Da zaran ka kwafo, abin da za ka yi shine sai ka je ka sai ka ƙara buɗe wani Excel ɗin daban a gefe, ka taɓa right click, ka yi copying ɗin wannan abin, saboda ya kwafi maka ne duka zai shiga cikin row. Kai kuma abin da kake da buƙata shine kasance a cikin column. Za ka zo ka yi copying ɗinsa, sai ka taɓa kan data, ka je ka text to column, sai ka yi delimiter, sai ka tafi sai ka saka comma a matsayin abin da zai delimiting ɗinsa. Idan dai ka saka comma a matsayin abin da zai delimiting ɗinsa, kawai sai ka ce next. Da zaran ka taɓa next, za ka ya rarraba ma nambobin into menene? Into different columns. Sai ka taɓa next, kawai sai ka ce finish. Da zaran ka ce finish, to yanzu kowane number tana mazaunin column ne a nan gurin. Ka kalli A daban, B daban, C daban. Sai ka taɓa kan number 1, sai ka yi copying ɗinsu. Da zaran ka yi copying, sai ka fita, sai ka je ka sake buɗe a page ɗin Excel wani daban, sai ka zo ka sai ka yi pasting ɗinsa kamar yadda kuka kalli na buɗe Excel daban. Sai ka zo ka sai ka taɓa Sai kai pasting ɗinsa. Za ka iya yin paste special, amma da zaran ka pasting zai pasting kamar haka. Ka tabbatar ka tafi ka yi pasting ɗin shi a C ne, saboda zai wahalar da kai idan dai ba wai a C kai pasting ɗin shi ba. Sai ka ƙara copying shi, sai ka zo ka kaman B ko A, sai ka taɓa row ɗin duka, sai kai pasting ɗin shi, amma paste special za ka yi. Sai ka taɓa wannan transpose ɗin da kake gani, sai ka ce OK. Da zaran ka taɓa OK nan zai yanzu, saboda na yi copying ɗinsa ne duka, bari bana ƙara canja yadda zan tsarin yadda zan yi copy ɗin. Ka tabbatar cewa baka haɗa da A da B ɗin ba wajen da za ka yi copying ɗin. Yanzu misali na yi copying, to zan tafi zan je ni na ƙara buɗe wani sabon Excel ɗin kamar yadda nake nuna muku. Sai kai pasting ɗin shi a cikin C. Idan kai pasting ɗin shi a cikin C, idan ka zo ka kawai ka da kar ka damu da paste special a nan gurin, kawai ka taba paste. Da zaran ka yi pasting din shi normal pasting, sai ka ƙara yin copying ɗinsa. Kar ka bari ya yi highlighting A da B. Sai ka taba kalman B ɗin nan, sai ka yi pasting ɗin shi akan wannan row na B ɗin, sai ka taba transpose. To zai mai da wannan column ɗin ya koma row. To yanzu ka kalli abin da yake a kwance ne yanzu ya koma a tsaye. To za ka iya yanzu ka je ka yanzu ina za ka iya ka je ka goge wancan ɗaya wanda yake kan row ɗin idan dai ka ga dama. Yanzu ka kalli na riga da na canja abin da yake kan row, yanzu ya dawo column. To idan dai baka lura, za ka kalli tsakanin nambobin akwai spaces, ma'ana da plus 233 akwai space. To yanzu idan dai ina so na cire wannan space ɗin da yake tsakanin su, ga abin da zan yi. Idan dai na tashi zan zo ni zan taɓa Control plus H. In na taɓa Control plus H zai nuno min nan na yi trying ba shi bane. So abin da zan yi shine zan zo ni zan saka equals to substitute. Idan na taɓa kalman B, idan na ce equals to substitute, sai na sa slash, sai na zaɓi kalman wannan ɗin, ko kuma na zaɓi na biyu ko na zaɓi na uku, duk wanda na sa, sai na sa comma, sai na sa hyphen, sai na sa space, sai na sa hyphen, sai na sa comma, sai na sa hyphen, babu space, sai na ƙara sa hyphen, sai na rufe da comma. Da zaran ya nuna min haka, ka kalli ya cire min space ɗin. Kawai sai na yi filling ɗin su, zan ja ƙasan shi ne har can ƙasa, zan kai shi har can ƙasa. Zai kai ni idan dai kuka lura za ku kalli guda 500 da wani abu ne muka yi copying, amma ya kai 1000 da wani abu. To zai yi repeating sau biyu ne. Sai kana zuwa kan 500 and wani abu nan sai ka tsaya, za ka iya goge sauran kamar yadda za ku kalli zan yi highlighting ɗin sauran duka, zan goge su. Da zaran ka yi highlighting ɗinsu kawai sai ka yi deleting ɗinsu, saboda su ɗin ba su da wani sauran amfani, na sama ɗin ne suna masu amfani. Da zaran ka gama sai ka zo ka wannan abin da kai copying ɗin, wanda ka cire musu space ɗin, sai kai copying su, saboda su suna matsayin element ne, suna matsayin formula kai. Sai ka zo ka sai kai pasting special, sai ka mai da su a matsayin value, sai kai OK. Ma'ana sun bar menene? Sun bar asalin wannan kenan. Zaka iya ka zo ka goge, sun bar formula sun dawo value. Amma idan dai ka yi amfani da su a matsayin formula to ka yi kuskure. Sai ka zo ka sai kai pasting din shi. Row na farko ka rubuta name, row na biyu ka rubuta phone number, sai ka sa sunan da kake so, sai ka sa 1, sai ka ja ƙasa irin filling ɗin nan zai. Idan ka sa 1 a na farko, na biyu zai sa ma 2, na uku zai sa ma 3. Kun kalli har zuwa 530 something. So idan dai na yau ƙasa kamar yadda kuke kalla, a zai kawo ni har nan gurin. Kawai sai ka zo ka sai kai saving ɗinsa. Da zaran ka yi saving ka gama da part ɗin nan, idan dai ka gama da wannan part ɗin shikenan, za ka yi saving ɗin shi a matsayin Excel worksheet. Sai ka je ka cikin wayarka kamar yadda kuke gani, za ka sauke wannan application mai suna Contact Tools. Da zaran ka sauke wannan application mai suna Contact Tools, sai ka je ka sai ka buɗe daga ciki, za ka kalli wani alamun ads, sai ka je ka sai ka kwafi wannan file ɗin da kai saving ɗin. Za ka kalli ya nuno maka su ga suna a matsayin contact 1 2 3. Za ka iya sa musu prefix kamar yadda kake kalla ta sama, za ka kalli wani kalman prefix. Da zaran ka taɓa za ka iya adding ɗin prefix a gaban su. In ka ga dama ka yi adding ɗinsu da sunan da kai saving kawai. Da zaran ka yi kawai sai kai clicking saving, sai ka taɓa contact ɗin da kake so ka yi saving, sai ka zaɓi menene, sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka yi saving a ciki. Yanzu zan taɓa wannan email ɗin. Da zaran na taɓa wannan email ɗin kawai zai fara yin saving kamar yadda kuke kalla, importing MT naira waye waye, zai fara yin importing ɗin wa'annan duka contact ɗin da na yi saving. Da zaran ya gama importing kamar yadda kuke kalli ya ce min finish, zai yi menene, synchronizing ɗinsu akan wannan. To yanzu zan shiga na nuna muku sample yanda abin zai kasance. Yanzu idan na shigo cikin contacts ɗina kamar yadda kuke kalla, idan na je ni ka wajen NT.
Idan dai na tafi wajen NT, kamar tun da na yi saving ɗinsu da NT, kun gansu, Naira Tech 126, Naira Tech waye waye waye, ga sunan. Idan na shiga cikin WhatsApp ɗina, kun gansu, ga sunan, Naira Tech kaza, Naira Tech 150 something, Naira Tech 161, Naira Tech something, ga sunan dai kaca kaca kamar yadda kuke kalla. Idan dai na zo ni, ga sunan cikin group ɗin, kun kalli dukansu a matsayin save once, na yi saving ɗinsu dukansu, kun gansu, ga sunan save 294. To hakan nan za ka yi saving. Idan dai ka zo ka duk abin da ka so, za ka iya tura musu message idan kana yin amfani da GB WhatsApp ne ta wannan gujin. Yanzu mu shiga bidiyon mu. Idan ka zo ka wannan site mai suna appHeyGen.com, za ka iya yin AI video creation kamar yadda na muku promise cewa zan nuna muku. Za ka buɗe account kawai. Idan dai ka buɗe account, sai ka shiga cikin account ɗin, za ka zo ka za ka kalli kalman create video a can ƙarshen sama. Idan ka taba create video, sai ka zo ka kai uploading hoton da kake so yayi magana. Yanzu kamar yadda kuke kalla, na ɗauko wannan hoton wanda nake so yayi magana. Zan zo ni ƙasa, saboda scene ɗin guda ɗaya ne, zan yi duplicating, zan ƙara yin duplicating ɗinsa. Ga nan wani kalma nan, ɗigo guda uku nan da yake nuna min, ina yin duplicating ɗin wannan hoton da na ɗauko ne. Ina taɓa kalman duplicating. So idan dai na yi duplicating wannan hoton da na ɗauko ɗin ba, sai na zo ni kuma sai na taɓa wannan. Idan dai so nake yi magana, sai na yi typing a wajen type script ɗin nan. Idan dai kuma so nake yi ya yi amfani da audio, ma'ana magana na da nake yi yanzu shi nake so ya yi amfani. Yanzu nan ina ta yin duplicating ne. Zan taɓa kalman audio script ɗin nan ne kamar yadda kuke kalla. Yanzu kamar yadda kuke gani, na taɓa kalman audio script, zai bani daman yin recording. Zan yi recording maganan da nake so na yi tun daga har zuwa minti 5. Bayan na gama, zai bani daman kawai na yi importing ɗin wannan maganan da na yi. Yanzu ya dawo da ni bayani. Idan dai bani dama na yi importing wannan magana da na yi, sai na je ni kawai na taɓa kalmar submit. Da zarar na taɓa kalmar submit, idan ya samu wani time zai min saving kamar yadda kuke gani. Sai na taɓa kalmar download ɗin can, kawai zai sauko akan waya na. Kun kalli har ya sauka. Idan dai na shiga cikin wannan bidiyo, kun kalli yanda yake, zai yi mun magana da sauransu. Idan ina so na yi editing ɗinsa, sai na yi copying ɗin shi, na kai shi wani editor na bidiyo ko kuma KineMaster ko wani abu, na je ni na yi editing ɗinsu. Haka akwai a site da yawa waɗanda zan kawo muku videos ɗinsu a ƙasa ɗin nan kamar yadda kuke kalla. Na gode.